Adadin waɗanda suka riga mu gidan gaskiya a Plateau, Najeriya sakamakon har-haren 'yan bindiga na daɗa ƙaruwa. Hukumomi a Agadez na jamhuriyar Nijar sun kafa kwamitin da zai zakulo wata matar 'yar ƙasar waje da aka sace hajaran majaran. Ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta ce Algeria za ta yi da na sanin matakin da ta ɗauka na korar wasu 'yan ƙasar ta 12. Ƙungiyoyin agaji a Najeriya sun bayyana cewa akalla mutane 52 ne suka hallaka yayin da aka kai wasu hare-haren 'yan bindiga a yankunan Zike da kuma Kimamfa, wato Kimpak, na ƙaramar hukumar Bassa ta jihar Filaton Najeriya. Masu aiko da rahotanni sun ce maharan ɗauke da makamai sun kai farmakin ne tare da yin harbi na kan mai uwa da wabi a yankunan. Sai dai kuma har yanzu ba a kai ga tantance ko su waye ba. Shugabannin al'umma a ƙaramar hukumar dai da aka kai farmakin na ci gaba da samar da kayayyakin taimako da na magunguna da na abinci ga waɗanda suke fama da wannan matsala ta 'yan bindiga. Wannan lamarin na zuwa ne kwanaki bayan wani mummunan harin da aka yi wanda ya ajalin mutane akalla 40 a ƙaramar hukumar Bokkos ta jihar Filato mai fama da rikice-rikicen ƙabilanci da na addini. Hukumomi a yankin Agadez na jamhuriyar Nijar na aiki wurjanjan wajen kuɓutar da wata matar 'yar asalin ƙasar Switzerland da aka yi garkuwa da ita a yankin na arewaci. Matar mai suna Claudia ta jima tana rayuwa ne a yankin na Agadez inda take harkokinta na al'adu na tsawon shekaru. Gwamnan yankin Brigadier Janar Ibra Bulama Isa ya tabbatar da sace matar tare da jagorantar wani kwamitin taro na gaggawa na tsaro don ganin yadda za a kuɓutar da matar. Sace matar mai shekaru 67 a duniya da ke auren wani ɗan Nijar a yankin na zuwa ne makonni bayan satar wata 'yar asalin ƙasar Austria, Eva Gretzmacher, da kawo yanzu ba a ji ɗuriyarta ba. Ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta ce Algeria za ta yi da na sanin matakin da ta ɗauka na korar wasu daga cikin jami'an diflomasiyyar ta 12 da ke aiki a ofishin jakadancinta da ke birnin Alger a farkon wannan mako. A cikin wata sanarwar da ta fitar a ɗazu-ɗazun nan, ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta ce matakin na Algeria da ta ɗauka abin da na sani ne. Kana kuma tana duba yiwuwar hanyoyin warware kullin. Algeria dai ta ce ta ɗauki matakin ne na ta sakeyar wasu 'yan ƙasar Faransar 12 da ke aiki a Algeria a matsayin martani bayan korar jami'an diflomasiyyar ta da Paris ta yi, inda duk da buƙatar da ta shigar na ganin ma'aikatar harkokin wajen Faransa ta janye aniyarta ta yi baris da ita. Wannan sabuwar takaddamar diflomasiyyar ta ɓarke a tsakanin Faransa da Algeria na zuwa ne kwanaki bayan wata ziyarar da ministan harkokin wajen Faransa ya kai a Algeria da zummar ƙara inganta dangantaka tsakanin su. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Nan gaba a wannan mako, ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi zai kai ziyarar aiki a birnin Moscow da nufin tattauna batun soma hawa kan teburin sulhu da ƙasar ke shirin yi da Amurka kan batun nukiliyarta. Iran da Amurka sun gudanar da wani taron share fagen tattaunawa a matsayin somataɓi a ƙarƙashin jagorancin masarautar Oman a wannan Asabar, bayan da ɓangarorin biyu da ke 'yar tsamar diplomasiya fiye da shekaru 40 suka wato da suka gabata suka aminta da yin tozali da juna. Burin ma'aikatar harkokin wajen Iran shine na sanar da Moscow halin da ake ciki, tare da duba yiwuwar shata ɗan bakan hanyoyin da za a bi don warware kullin a matsayin Rasha da ke mamba a wato ƙasashen da suka rattaba hannu kan yarjejeniya da Iran kan batun bunƙasa makamashin nukiliya. Kasuwar hannayen jari a yankin Asiya na ci gaba da farfadowa kaɗan-kaɗan bayan sassauta matakin harajin shugaba Donald Trump wanda ya sanar a makon da ya gabata. Hannayen jarin kamfanonin ƙera motoci da ragowar kasuwannin yankin suna samun sa'ida. Sai dai kadaran kada han suna tafiya duk da barazanar da ke da akwai na yiwuwar dawo da matakin, musamman ma na lafta haraji kan magunguna da kuma wato wasu fannoni da dama da shugaba Trump ke yi. Masanan tattalin arziki sun ce hatta ma kadarorin wato hatta ma kadarin dalar Amurka da ya fuskanci tarnaki a baya ya samu ɗan sa'ida a wannan rana da darajar farashi ta tashi. Kana kuma an samu farfadowar darajar kasuwannin ɗanyen man fetur a wannan Talata. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
DW harkokin yau.
To.
To a cikin harkokin na wannan lokaci za a ji cewa a Najeriya wata takaddama ce ta kunno kai game da batun matsalar rashin samar da wadataccen abinci ga fursunonin da ake tsare da su a gidajen gyaran hali. Gwamnati a Lagos kuma ta wato da ke zama cibiyar kasuwancin Najeriya ta sanar da rufe akalla kasuwanni 13 bisa dalilai na saba ka'idodin jihar. Muna tafi da ƙarin wasu rahotanni, amma bari mu fara da birnin London. Masana da masu fafatuka waɗanda suka hada da Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu sun yi kira ga gwamnatin Najeriya da ta yi duk mai yiwuwa domin kuɓutar da sauran ragowar 'yan matan Chibok da ƙungiyar Boko Haram ta sace a jihar Borno shekaru 11 da suka gabata, da ma sauran ragowar 'yan matan har ma da sauran jama'ar da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su. Wakilinmu a birnin London, Nazir Mika'il, ya aiko man da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Ɗaya bayan ɗaya cikin alhini, masu gabatar da jawabi a taron da aka gabatar a jami'ar SOAS ta London suka nuna takaicinsu kan yadda aka gaza kuɓutar da 'yan mata 88 cikin 276 da mayaƙan Boko Haram suka sace daga makarantar 'yan mata ta Chibok a shekarar 2014. Dr. Aisha Murtala Muhammad Oyedepo ita ce shugabar gidauniyar Murtala Muhammad wata ta shirya taron.
Yanzu mutane fa in na ce akwai yara 88 da basu dawo ba, sai su ce a da gaske ta muke duka sun dawo. Ya za a yi haka? In mu muka haife su za mu manta? Ba za mu manta ba. Ya za a yi a cikin garin da yake yanzu muna nema yara su karatu, a ce mun kasa kewaye su, mun kasa protected ɗinsu a makaranta?
Da take magana ta faifan bidiyo daga birnin New York, mataimakiyar shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya Hajiya Amina Muhammad cewa ta yi ba za su juya baya ga 'yan matan na Chibok ba.
Today, we reaffirm our solidarity.
Ta ce a yau mun sake jaddada goyon bayanmu ba wai kawai ga 'yan matan Chibok ba, har da duk sauran mata da maza da aka ci zarafinsu a lokutan yaƙi da sauran fitintinu. Dole mu ci gaba da fafutukar ganin an samar da yanayi da 'ya'ya mata za su ci gaba da rayuwa ba tare da an ci zarafinsu ta kowace fuska ba. A nasa ɓangaren, mai martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, wanda ya jagoranci baje kolin hotunan da aka yi kan rayuwar 'yan mata da kuma al'ummar garin na Chibok, ya ce wajibi ne hukumomi su sauke nauyin da ke kansu na tabbatar da tsaro da kuma ganin bayan ƙungiyar Boko Haram.
Duk wannan matsalar matsala ce ta gwamnati ta kare rayuwar mutane. Wato ya kamata lalle da sojojinmu da jami'an tsaro su yi ɗauki matakan da ya kamata a ɗauka a kawo ƙarshen wannan matsala ta Boko Haram. Don haƙƙi ne, wajibi ne akan gwamnati, akan hukuma ta kare rayuwar al'umma, kuma wajibi ne mu ta tuna musu cewa wannan haƙƙinsu ne, da fatan Allah ya ba su sa'a, ya ba su ikon yi.
Sai dai a cewar masanin tsaro Dr. Bulama Bukarti, wajibi ne sojojin su sauya dabara.
Gwamnati ta fa ɗauki hankalinta daga kan matsalar nan, ta koma waɗansu abubuwan daban. Ai kowa ya san inda Boko Haram suke zaune a kudancin Borno da arewacin jihar Yobe da tafkin Lake Chad. Amma sojojinmu ba sa kai musu yaƙi har gida. Suna zaune a manya-manyan sansanoni, kuma a watannin nan abin ma da muka gani su 'yan Boko Haram ne ma suke kawo musu hari. To kaga ai ba maganan ma ceto waɗanda aka kwashe ake ba, sai dai ma su ƙara kwasan wasu tunda yanzu ma su suke kawo hari.
Taron ya zo ne a daidai lokacin da ake nuna damuwa kan karuwar hare-haren Boko Haram a jihar Borno, kuma muryar masanan da suka taru ta zo ɗaya kan kira ga hukumomi da su tashi tsaye domin ganin bayan ƙungiyar da makamantanta da ke addabar ƙasar. Naziru Mika'il, DW Hausa, daga birnin London.
To yanzu kuma bari mu nufi Najeriya, inda ɗimbin 'yan asalin jihar Anambra, musamman ma matasa ne, ke gidajen yari daban-daban na duniya, da wasu da dama ma ke jiran azartar musu da hukuncin kisa bisa aikata laifuka da dama, cikinsu har da wato safarar miyagun ƙwayoyi. Sai dai gwamnatin jihar ta Anambra ta ce hakan na da nasaba ne da bokaye da ke baiwa matasan layu da sauransu, inda suke cewa za su samu nasara. Wakilinmu na yankin Niger Delta Muhammad Bello ya aiko man da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A wani taron jama'a ne dai a babban birnin jihar ta Anambra, wato Oka.
Gwamnan jihar Farfesa Charles Soludo ya bayyana cewar akwai takaici da bakin ciki cewar 'ya'yan jihar da yawa, musamman matasa, na gidajen kurkuku daban-daban na ƙasashen duniya suna yin wa'adin shekarun da kotuna daban-daban suka yanke musu, inda ma wasu da dama ke jiran zartan musu da hukuncin kisa, duka sakamakon laifuka da aka kama su da shi masu jibi da safarar muggan ƙwayoyi. Sai dai kuma gwamnan ya ce matsafa a yankin da ke kiran kansu likitocin gargajiya su ne ke ba su kulumbotan sa'a da ba su tabbacin cewar ba yadda za a kama su ko da kuwa a filayen jiragen sama ne, kuma matasan su aminta da hakan, daga ƙarshe kuma a kama su. Gwamna Soludo dai ya ce a maganar da ake yi a ƙasar Indonesia kawai akwai 'yan asalin jihar ta Anambra su 23 da ke jiran zartar musu da hukuncin kisa saboda dai ta'ammali da mugan ƙwayoyin. Mr. Chuks ɗan asalin jihar ta Anambra ne.
Lack of jobs. Our politicians don't care about.
Ya ce babu aikin yi, kuma 'yan siyasar mu da ke riƙe da madafun iko ba su damu da mu ba, illa dai siyasar su, ba wani abu na ƙoƙarin raya rayuwar matasa, sai dai fa koyaushe mutum ya ta fafutuka. Gaskiya na je ƙasashe irin su Ghana da Libya.
Been to Ghana, I've been to Libya.
Shi ma wannan ɗan ƙabilar Ibo ne, Chukwuma Peter.
It's alarming.
Chukwuma Peter ya ce akwai tashin hankali, hakika Ibo baya sanyin jiki wajen ƙoƙarin neman na kai kuma ko ta yaya.
That they get what they want.
Benny Okapo fasto ne a jihar ta Anambra, ga kuma abin da yake cewa.
Suppose you do away with
Ya ce bayan ƙoƙarin kakkama waɗannan bokaye na Ibo da ake zargin su suke ingiza waɗannan matasa da hajar mugan ƙwayoyi, daga cimma nasarar hakan, ya za a yi da batun nuna wariya da ake wa ƙabilar Ibo a Najeriya? Ya za a yi da mutanen da ba su iya ciyar da kansu da iyalansu? Ya za a yi kuma da ɗimbin matasa da ba su iya ciyar da kansu a dalili na rashin ayyukan yi?
Table because they don't have anything to do.
To sai dai mai magana da yawun gwamnan jihar ta Anambra, Chris Aburime, ya yi komai da ire-iren ƙoƙarin da gwamnatin ke yi kan matasa. Gwamnan jihar ta Anambra Charles Soludo kenan ke magana kan matasan jihar, inda yake cewa za a tallafa wa matasa domin su samu aikin yi, su kula da iyalansu, su kuma kula da garuruwansu da ma ƙasa baki ɗaya.
Their villages, the community, and the country Nigeria.
Da damar dai likitocin gargajiyar ko native doctors a turanci da ma fasto-fasto na ƙarya a jihar ta Anambra, gwamnan jihar ya sa an kakkama su tare da jiran lokacin gurfanar da su gaban kotu bisa zargin cewar suna haifar da alkaba'i a tsakankanin jama'a. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To har wa yau muna tarayyar ta Najeriya, inda wata takaddama ce ta kunno kai game da batun matsalar rashin samar da wadataccen abinci ga fursunonin da ke tsare a cikin gidan gyaran hali na ƙasar. Abin da ya sanya ƙungiyoyin da ke fafatukar nemawa fursunonin 'yancinsu shiga damuwa kan hatsarin da ke tattare da makomar fursunonin. Daga Abuja ga wakilinmu Uwais Abubakar Idris.
Wannan matsala ta rashin kulawa ga fursunonin a gidajen yarin da ake tsare da su domin gyara masu halayensu ta ta'azzara sosai, inda mafi yawan fursunonin ke bayyana a yanayi na ban tausayi. Binciken da wasu ƙungiyoyin farar hula suka gudanar ne suka bankaɗo wannan hali a mafi yawan gidajen yarin Najeriya. Duk da cewa batu na tsare dukkanin fursunan da ake tsare da shi 'yancinsu ne na bani Adama. Ibrahim Garba Wala ya taɓa zama gidan yari kuma na cikin waɗanda suka sa ido akan abubuwan da ke faruwa a yanzu.
Abin takaici da muka gani na tashin hankali, nau'in abinci da za a ce an kawo, a nan ne za ka ga cewa an kawo wake wanda tsutsa sun cinye, wadda a kasuwa ba za ka gan shi an baza shi a kasuwa ana sayarwa ba, amma za ga an kawo shi gidan yari, wadda idan aka zo kuma ba tsince shi ake ba, ko da ɓawo da tsutsa haka za ga shi za a zuba. Amma ina tabbatar maka dan abincin da ake ciyarwa ne babu shi.
Imran Wadanas na ƙungiyar tabbatar da adalci a Najeriya ya nuna ta baba akan samun gyara halayen fursunonin a irin wannan yanayi da ake tsare da su.
Gidan gyaran hali wani wuri ne inda ake ɗaukar mutane masu ɗa'a, masu ladabi kuma masu karamci da tarbiyya. Domin tunanin ake duk wanda aka kawo gidan ana da buƙatar a gyara halin shi, a tarbiyyantar da shi domin ya tashi daga halin da yake da ya koma ainihin mutumin kirki ko mutum nagari. Za su iya zama gyararru in an nemi a gyara su, ba ta irin wannan gyaran da ake ba.
Wannan dai na faruwa ne duk da ƙari na kashi 50 cikin 100 na kuɗaɗen da ake kashewa kowane fursuna a Najeriya da a bara gwamnatin ƙasar ta yi daga naira 750 zuwa naira 1,125 ga kowane fursuna.
To sai dai ga jami'in yaɗa labarai na hukumar kula da gidajen gyara halinka a Najeriya, Abubakar Umar, ya ce babu gaskiya a ɗaukacin lamarin da ma zarge-zargen da ake yi.
Wannan batun cewa wanda suke gidan yari ba a ciyar da su kan da ya kamata ba gaskiya ba ne. Ciyar da inmate namu yanzu na ya ƙaru. Na biyu kuma, gidan yarin namu da aka gina fiye da shekaru 100 yanzu nan, da yawan su yanzu ana gyaggyara su, wanda kuma gwamnati gan cewa za a gina sabo ne ana ginawa.
Gidajen gyara halinka na Najeriya da sun sha fuskantar ƙalubale, kama daga ɓalla gidajen yarin da ke sanya fursunonin arcewa da batun cinkoso, saboda mutanen da ake tsare da su sun zarta da kashi 50 na yawan waɗanda ya kamata a ce suna zaune a gidajen yarin. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To a gaba za mu sake komawa Najeriya don jin dalilan gwamnatin Legas na rufe wasu kasuwanni 13 har ma da Nijar da kuma ƙasar Ghana. Masu sauraro, shirin safe na zo muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bona, tarayyar Jamus. Kada ku manta kuna iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet dw.com/hausa ko kuma shafukanmu na Facebook da kuma tashar mu ta YouTube. To yanzu kuma bari mu sake komawa Najeriya, inda a jihar Legas da ke zama cibiyar kasuwancin ƙasar, akalla kasuwanni 13 ne gwamnatin jihar ta sanar da rufewarsu bisa dalilai na ƙazanta da jibge tarin shara a wuraren da ba su dace ba. Daga Legas ga wakilinmu Mansur Bala Bello.
A wata sanarwa da kwamishinan kare muhalli na jihar Mr. Wahab Tokunbo ya sanya wa hannu, ya ce abin kunya ne waɗannan kasuwanni su gaza tsabtace kasuwanninsu duk da tallafi da hukuma ke yi na tsabta bisa dokar ƙasa. Cikin kasuwannin kuwa da gwamnati ta rufe sun haɗar da kasuwar Mile 12 da Ketu, manyan kasuwanni a Lagos da ke mu'amala da kayan gwari da cimaka. Bugu da ƙari, wannan jan kunne ya haɗa da kasuwar Alaba Rago, inda ake sayar da dabbobi da kayan abinci a tsakanin Najeriya da ƙasashe makwabta. Mr. Gbolahan Oke ya kasance shugaban hukumar tsabtace muhalli a Lagos.
Most of the people that are causing this problem, not only in Alaba, in Lagos State,
Yawancin mutanen da ke haifar da wannan tsaiko kuwa ba wai a Alaba kawai ba ne, a hadda ma sauran kasuwanni waɗanda ke yin ƙememe da bin dokar gwamnati. Alhaji Hussein Lajawa shine shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar Alaba Rago, ya tabbatar da samun takardar sammace daga gwamnati bisa ire-iren waɗannan halayya ta ko in kula.
Dama akwai guraren abun shara da suka kawo su, amma mu akasin wannan sabunta kasuwar da ake, gyaran da ake yi, kusan dai ƙaton bokitin da ake kiran sharan sun ɗauke sun kai shi gaba, amma dai a dama gyara sun ce za kamata mu sabunta kasuwar, muna nan muna kai.
A kasuwar Mile 12 kuwa, Alhaji Abdullahi Malami shine kakakin ƙungiyar masu sana'ar kayan gwari, ga abin da yake cewa a dangane da halin da aka shiga, duk da cewa tuni suka miƙa wuya ga hukuma kuma aka buɗe wannan kasuwa.
Muka kafa ƙungiya ta wadda suke kula da sharar kasuwa ciki da waje. Sannan mun tanaji motoci wadda za su rinka ɗiban shara da kuma wurin tara sharan. Saboda haka akwai ma'aikata da muka ɗiba don kula da wannan shara domin mu tsabtace kasuwanmu.
Bincike da DW ta gudanar ya nuna cewa yawancin 'yan kasuwa ba ta tsafta suke yi ba, illa yadda za su fitar da riba a cinikayyarsu ta yau da kullum. Madam Joy tana sayar da kayan gwari, ga kuma ra'ayinta bisa tsadar rayuwa a yanzu haka.
At least if you no get 200, 100.
Idan baka samu jarin 200,000 ba, to babu shakka babu wani abin a zo a gani a wurinka, saɓanin kuɗaɗe ƙalilan a baya da za ka fara kasuwa da su. Kasuwannin cimaka ko kayan gwari ba a tambaya cewa 'yan arewa ne suka mamaye wannan kasuwa, inda kullum ake ja in ja da su bisa tsabtar kasuwa da yunkurin sabunta kasuwar ta zamani. Mansur Bala Bello, DW Hausa, daga Lagos a Najeriya.
Yanzu kuma sai mu nufi makwabciyar Najeriya, wato jamhuriyar Nijar, inda 'yan asalin ƙasar mazauna Libya suka yi kira ga gwamnatin jamhuriyar ta Nijar da ta kawo musu ɗauki domin ceto ɗaruruwan 'yan Nijar ɗin waɗanda hukumomin Libya suka kama a cikin wani samaman da suka kwashe makonni suna yi a garuruwa da dama na ƙasar ta Libya.
Wakilinmu a birnin Yamai Gazali Abdou Tasawa ya duba mana wannan batu. Ga kuma rahoton da ya aiko mana inda ya fara da jin korafin wasu 'yan Nijar ɗin da ke zama a Libiyar.
A gaskiya yanayin da muke ciki a nan Libya sai talama critic. Wallahi rafal na washi da banza irin na da an kama ana walakanta da mutane. A taƙaice ma wasu cikin adare yunwa da ruwa tana kashe su, ana zawa ana binne su cikin adare. Dan Allah kuma ni da aka kama mu dan agaji kaɗan a ciki.
To a jiya da dare ma dai abin da aka kama.